Ya tabbata cikin hadisi riwayar Imam Bukhari daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Ba wanda ya taɓa yin zance alhalin yana yaro abin ɗauka a zanen goyo sai mutum uku. Mutum na farko Isa alaihi salam. Na biyu, wa kana fi bani Isra'ila rajulun yuqalu lahu Jurayj. Kissa ce manzon Allah zai bayar ta wani mutum cikin banu Isra'ilawa da ake kira da suna Jurayj. Kana yusalli, wata rana yana cikin sallah, fa ja'atu ummuhu fa da'at. Mahaifiyarsa ta zo ta fada masa kai. Jurayj, Jurayj, wa kana Jurayj fi sawma'atihi, yana cikin ɗakin da ya killace kansa a cikin dan ibada. Fa ta'arradat lahu imra'atun wa kallamatu fa aqam fa qala, wato lokacin da yake sallah din da mahaifiyarsa ta zo take raye shi, fa qala sai ce ujibuha aw usalli. A wata riwaya ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji me zan yi, in ci gaba da sallah ta ko an kiran mahaifiyata? A shari'ar su a wancan lokaci idan mutum na cikin sallah mahaifiyarsa take raye shi dole ya yanke. Da haka sai ya samu kansa cikin yaya zai yi, ci gaba da sallah ko ya je ya ansa kiran mahaifiyarsa. Sai kawai ya ga bare ci gaba da kiran, bare ci gaba da sallarsa, ba zai yanke ba. Sai ran mahaifiyarsa ya ɓaci, fa qalat, sai ta ce Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mu'minat. Sai ya Allah kar ka karɓi rayuwarsa har sai ka haɗa shi da sharrin karuwai. Ga mummunar addu'a ce ko shakka ba. Wa kana Jurayj fi sawma'ati, Jurayj yana cikin ɗaki da ya killace kansa dan ibada. Fa ta'arradat lahu imra'atun wa kallamatu fa aba. Sai wata mace ta zo ta same shi a ɗakin sa, sai nabi ya fasikanci da ita sai ya ki. Fa atat ra'iyan fa amkanatu min nafsiha, sai ta je ta samu wani mai kiwon dabbobi ta bayar da kanta gare shi har yayi fasikanci da ita. Fa waladat gulaman, sai ta haifi yaro. Fa qalat min Jurayj, sai ai wannan dan na Jurayj ne. Kaga Allah ya hada shi da sharrin karuwai din kenan. Ya dan Jurayj ne. Shi fa Jurayj ki yayi fa. Fa atauhu, sai mutanen gari suka ce kaga munafiki yayi wata buka a bayan gari kamar gaske. Sai suka zo fa kasaru sawma'atahu, suka rusa ɗaki, wa anzaluhu, suka fito da shi, wa sabbuhu, suka faɗa masa dukkan wata bakar magana. Ran sai ɓaci, fa tawadda wa salla, sai alwala ya je shi da sallah. Bayan yayi sallah ya gama yayi addu'a. Wa salla, ko mu ce yayi sallah ko mu ce yayi addu'a. Thumma atal gulam, bayan ya gama addu'a ya zo wajen yaron, fa qala ya ce man abuka ya gulam, yaro yi bayani wane ne babanka? Qala sai ya ce arra'i, wane mai kiwon dabbobi. Wato kaga ya barrantar da Jurayj. Qalu sai suka ce nabni sawma ataka min zahab, za mu je mu gina maka ɗakin ka da zinari, da zinari. Qala la, ya ce a'a, illa min tin, ku gina mun da ƙasa yadda ɗaki na yake da ƙasa. Wa kana, wato kaga wannan shine yaro na biyu kenan da ya magana yana jariri. Ina fata an fahimta. Wato daga Annabi Isa sai wannan kenan. Abinda wannan ke nunawa, abin da ake kira karama ta kauliya. Waliyai suna da karama, ko shakka babu wannan karama ta bayyana ta Allah ya karrama Jurayj da ita a sarari. Ta yadda ya addu'a ya roki Ubangiji subhanahu wa ta'ala yaron nan yayi magana dan ya ba da shaida akan cewa ba shi ne mahaifinsa ba, tunda mutane sun ɗauka cewa shi mazinaci ne. Na uku, wa kanat imra'atun turdi'u ibnan laha min bani Isra'il. Cikin banu Isra'ilawa a wani lokaci an taɓa yin wata mace tana shayar da yaron. Famarra rajulun rakibun zu sharat, sai wani mutum a haikan dabba a cikin shiga mai ban sha'awa ya zo ya wuce. Fa qalat, sai matar ta ce Allahumma ja'al ibni misla, ya Allah ka sanya ɗana bayan ya girma ya zama kamar wannan mutum. Fa taraka sadiya, yaron yana cikin shan nono yana tsotson maman mahaifiyarsa, sai ya saki nonon. Wa aqbala ala raki, ya kalli wanda yake kan wannan dabba. Fa qala Allahumma la taj'alni mithlahu, ya Allah kar ka sani kamar wannan. Thumma aqbala ala sadiha, ya kalli sannan kuma ya koma ya kama maman mahaifiyarsa ya musuhu ya ci gaba da tsotsa yana sha. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ya ce ka anni anzuru ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama yamussu isba'ahu, wato kamar gani ina kallon annabi yana tsotson dan yatsansa yana kwatanta mana yadda yaron ke shan nona. Wato manzo Allah yana haka ya ci gaba da shan nonon kenan dan kusanto musu da nesa. Summa marra bi amati, ana nan kuma sai mahaifiyarsa tana ɗauke da shi yana shan nono sai ta wuce ga wata mace baiwa. Fa qalat, sai.
Sai ta ce Allahumma la taj'al ibni mithla hadhihi, ya Allah kar ka sanya ya ta zama kamar wannan mace baiwa kaskantacciya. Fa taraka sadiyaha, nan ma sai yaro ya saki maman mahaifiyarsa. Fa qala ya Allahumma ja'alni mithlaha, ya Ubangiji ka sanya ni in zama kamar ita. Fa qalat, sai uwar ta ce lima za to wani irin ɗa ne wannan, na ga mutumin kirki na ce ka zama kamar shi, ka ce a'a, ga wata kuma kaskantacciya na ce ka ce saboda me? Fa qala, sai ce arrakibu jabbaru min al-jababira, wancan da ke gan shi akan abin hawa cikin shiga mai ban sha'awa wani azzalimi cikin azzalimai ne, irin masu mulkin danniya da zalunci da babakere. Wa hadhihi al-amatu yaquluna sarqan sariqan zana, wannan baiwa ku da ke ga an biyo ta ana jifanta ana cewa ta yi zina ta yi sata, ƙarya ake masa, ba ta yi zina ba ta yi sata ba. To da ce na zama azzalimi gare zan to ni ne aka zalunta. Mahallu shahid a cikin hadisin wannan yana cikin yara ƙanana da suka yi magana tun suna cikin zanen goyo. Ina fata an fahimta. Shin wannan ya taƙaitu ne akan guda uku nan ko banda waɗannan? Akwai wani yaro da ya magana yana yaro kankani banda guda uku nan, banda Annabi Isa, banda sahibu Jurayj, banda wannan yaro wanda yake son maman mahaifiyarsa. Akwai a cikin hadisi riwayar Muslim, hadisin da yake maganan ashabul ukhdud da aka kamo su ana jefa su a cikin wuta. Ai an taho da wata mace da goyonta, ana ƙoƙarin a tura cikin wuta, tana ƙoƙarin togewa ta shiga. Dan da yake goye ba a bayan ta ko tana tallafa da shi, ya ce mahaifiyata yi haƙuri mu shiga. Suka shiga. Yana yaro kankani shi ma. Kaga hadisi ne ruwayar Muslim. A ce kenan ukun da manzon Allah ya faɗa a nan gurin ba yana nufin takaituwa ba, ma'ana a iya samun waɗansu adadi ne. Amma yanzu mun samu wancan adadi cikin wancan ruwaya na Muslim. Idan akwai wanda yake da wani hadisin garau kamar rana lokacin azhar sai bai komi. Amma kar ka kawo cewa wanda ya kar ka kawo wanda ya ba da shaida lokacin Annabi Yusuf, wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qublin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min dubrin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin, falamma ra'a qamisahu qudda min dubrin qala inna kaydakunna inna kaydakunna azim. Wannan baya dan hasali riwaya ce Isra'iliya, ba hadisi ba ne. Kuma ɗaya ce daga cikin maganganun tafsiri. In ba haka ba, ko wanda suka ce shahidun min ahliha babban mutum ne, akwai wanda suka ce shahidun min ahliha yaro ne jariri, wai yana ɗakin an kawo shi reno. Kissa ce Isra'iliya, ba hadisi ba ne ba. Dan haka abin da hadisi ya tabbatar sai abin da hadisi bai tabbatar ba sai a bari.